Gwamnan jihar Katsina ya jagoranci taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC a jihar Katsina. A Asabar 12 ga watan uku shekara ta 2022, Gwamna Aminu Bello Masari ya jagoranci taron. Da yake gabatar da jawabinsa yayin gudanar taron, gwamnan ya bayyana cewa an kira wannan taro ne domin ba da haƙuri ga wanda ba su samu yadda suke so ba a zaɓuɓɓukan fidda gwani da aka gudanar a kan zaɓen ƙananan hukumomi da za a yi a jihar Katsina.
Don Allah da Annabi, ina ba wa'anda suke jin ba su yi nasara ba haƙuri, kuma da fatan Allah ya ba su ladan haƙurin da suka yi. Sannan mun yi iyaka ƙoƙarinmu mu taho da mutane. Wani an yi takara ya yi na ɗaya, wani ya yi na biyu. Na biyun nan za ka ya ga ya samu kamar kashi 40 ko kashi 30 da wani abu a wannan karamar hukuma. To in dai kai ɗan siyasa ne kuma nasara kake so, ka ce wannan ba kowa ba ne, ka ce ba za a ce da shi ba. To wannan shi ma a ƙoƙarin da muka yi wannan gwame-gwamen, wasu ba su ji daɗi ba. Da wannan kuma shi ɗan adam haka yake, ya ɗauka ya ruga da gudu. To mu mu son a yi samun duniyar ɗan tsako. In ka samu shugabancin, ka tura mafi yawan mutane sun hana ka zaman lafiya inda za ka ci shugabancin ba. Sai kullum hitinan yau daban, gobe daban, jibi daban. Kuma mu da muka taho da tahiyar da ake ta irin wannan rikice-rikicen, mun san illarsu, mun san rashin daɗinsu. So muna iyaka bakin ƙoƙarinmu mu kaucewa wannan.
Gwamnan ya ci gaba da jawo hankalin 'ya'yan jam'iyyar akan muhimmancin haɗin kai tsakanin 'ya'yan jam'iyyar domin ci gaba da samun nasarar jam'iyyar. Kazalika, gwamnan ya ƙara jaddada cewa da masoyin shi na cikin wata jam'iyya ya ci zaɓe, gara maƙiyin shi na cikin jam'iyyar APC ya ci.
Duk abin nan ma in ta ƙare, ko shugaban ƙasa ne a akwatin nan fa za a tabbatar da shi a shugabancin kowa. Saboda ya kamata a kalli wannan muhimmanci. Kuma yadda ya ce muku nan wurin, a cikin wannan harka, wallahi gara abokin gabata na jam'iyyar APC ya ci da mai so na a wata jam'iyya. Domin mai so na ko mai gaba da ni, da Aminu Masari yake yi, ba da mutanen jihar Katsina ba. APC kuma ta mutanen jihar Katsina ce. So in wanda ya ci baya so na, iyakacin shi ya hana mana abin da ke hannun shi. Wannan bai hana shan iska, bai hana shan ruwa. Kuma sai na zo na ce ba ni zai mun wulakanci. To da mana sai da muke zan zo. Amma mutanen jihar Katsina fa, ko ya ki ko ya so, yana cikin su. In yi hanya zai ce ba zan bi hanya ba? In aka ruwan sha za a ce ba zan shiga, ko za a ce makaranta banda ‘ya'yana banda ni? Ba bai yi ba. Su magana ba ta mutum ba ce shi kaɗai, a magana ta mu ce, ta ƙasar ce, wanda yake duk nan sai mun bar wannan ƙasa, sai mun bata.
Tun da farko da yake gabatar da jawabin maraba, shugaban jam'iyyar APC na jihar Katsina, Alhaji Muhammad Sani Ali, ya gode ma 'ya'yan jam'iyyar akan yadda suke ba jam'iyyar APC goyon baya a kowane mataki a jihar Katsina. Taron masu ruwa da tsakin ya samu halartar mataimakin gwamnan jihar Katsina QS Manir Yakubu, sai kakakin majalisar dokoki ta jihar Katsina Right Honorable Tasiu Musa Mai Gari Zango, sai sakataren gwamnatin jihar Katsina Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, sai Sanata Kabir Abdullahi Barkiya, sanata mai wakiltar Katsina ta Tsakiya, sai Injiniya Nuruddin Rafin Daɗi, shugaban hukumar da ke kula da hanyoyin gwamnatin tarayya wato FERMA, sai Honorable Sada Soli Jibiya, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Kaita Jibiya, sai Honorable Ahmed Ɗayyabu Safana, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Safana, Batsari da Musa, da Honorable Babangida Ibrahim Mahuta, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Kafur Malumfashi, sai 'yan majalisar dokoki ta jihar Katsina, 'yan majalisar zartarwa ta jihar Katsina da dai sauransu.